Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mene Ne Abin Yi? Wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Mahanur, dama kina raye, ina kika shiga kika tafi kika bar ni ba tare da kin sake waiwayata ba ko ki ga halin da nake a ciki? Ni ma ban sani ba, kawai dai ina rayuwa ne. Ban gane ba, ko har yanzu kina cikin ibtila'i ne? Nani, Nani, ni ma wallahi ban san a ina nake ba. Kawai dai ina rayuwa ne ba tare da na san a wace duniya nake ba. Ban gane ba, me kike son ki ce min, ko har yanzu kina ƙarƙashin iko da cutarwar Elder ne? A'a, ko ɗaya. A yanzun ina hannun mutanen kirki, kawai dai ina kewarki. Ta ƙare zancenta tana mai share hawayen da suke rige-rigen sauka a saman fuskarta tun farko. Amma Nani, me ya same ki na ganki a cikin irin wannan halin? Kuma yaushe kika zo nan da dalilin da ya sa kika zo? Labari ne mai tsawon gaske, amma wace ce wannan na ganki a tare da ita? A taƙaice ta yi introducing ɗinsu a gurin kowacce a cikinsu. Nan fa Nani ta fara zuba musu godiya da fatan alkhairi. Ba komai, kar ki damu. Kuma wannan duk yi wa kai ne. Amma yanzu a wanne matsayi jikin naki yake? Jadda ta tambayi Nani. Alhamdulillah, ina samun sauƙi tun da ga shi ina ɗan taka ƙafar. Sun ce ma gab suke da su sallame ni. Masha Allah, hakan ya yi daɗi. To ke Mahanur, mu tafi mana. Ƙafafuwana har sun fara sanyi. Jadda, don Allah ki bar ni a nan, na taho daga baya. Ina son in ɗan zauna tare da ita. To ki ce yau tawaye za ki min tunda yau kin ga antinki kenan. Murmushi kawai Mahanur ta iya yi sannan ta tafi, su kuma suka nufi ɗakin da Nani ɗin take. Kusan a ƙagare suke, suna zama suka fara ba junansu labarin bayan rabuwa. Dukkaninsu sai da suka zubar ma da junansu da hawayen tausayi. Kar ma ita Nani da ta fi Mahanur shiga cikin jarabin rayuwa. Alhamdulillah. Kusan yau kimanin sati 2 kenan da haɗuwar Nani da Mahanur. Yanzu haka Nani ta samu sauƙi, tana iya taka ƙafarta ba tare da wata madogara ba. Duk da dai bata gama warkewa ba, haka ma Anna Nabila ta warke. Domin ta dawo hayyacinta, hankalin mutanen gidan gaba ɗaya ya dawo jikinsu. Yau ce ranar da Jadda Karima ta fitar a matsayin ranar da take son ganin duk wani ahali nata da kuma waɗanda suke rayuwa da su. Su Zinat ido ba kunya babu, an dawo tun farkon ciwon Anna Nabila. Taron nata ya haɗa da su Uncle Hamza yayanta, Kawu Maji Daɗi da wasu daga cikin fadawa. Uncle Zain, Baba Boss, Arab, Junaid, Mom, Shuraima, Mahanur har da Sarauniya Badi'a duk sun hallara a wurin. Jadda Karima ce ta fara buɗe taro da addu'a, sannan ta ɗora da cewa, kamar yadda na yi alƙawari, yau ce ranar da zan warware muku ƙulli, ko in ce sarƙaƙƙiyar da muka shekara muna rayuwa da ita a gidan nan. Wanda har hakan ya jefa wasu daga cikinmu cikin tashin hankali da musiba. Sai dai zan bar Zain ya muku bayani, na san ya san wani abun da ni ban san da shi ba, kuma ko ba komai zai yi muku bayani fiye da yadda zan yi. Don haka bismillah. Waiwaye adon tafiya. Wai me yake damun ka, Zain? Ina hankali da tunaninka suka tafi, sai ka ce wanda yake manta abin da ya faru a baya? Ni ba wannan ne abin da ya dame ni ba. Kawai ka isar da saƙona a inda ya dace. Ta ya a kan wane dalili zai bi ya addaba ma rayuwata? Ba na shiga rayuwar shi, don haka kar ya sake shiga tawa, simple. To ba ka isa ba. Ni ba ƙaramin mutum ba ne ba. Ba kuma yanda zan iya tarar Muhammad Ali da wannan shirmen naka ba. To ni zan tunkare shi, ai ba tsoronsa nake ba. Zaid ya katse shi da sauri. Sanyaya murya Zain ya yi da niyyar ya kwantar masa da hankali. Calm down, ka tsaya ka saurare ni ka ji, bros. Ya kamata watch back before you do anything you want. Zaid, mutanen nan sun yi mana alkhairin da ba za mu taɓa iya biyan su ba. Don haka me zai sa ba za ka koyi haƙuri da wasu lamuran ba? Beside ma, Saraki ya fi ka gaskiya, me amfanin alaƙarka da Anisa? She is a good girl, kuma alaƙar da ke tsakaninku ba mai kyau ba ce.
Inda ma aurenta za ka yi, wannan ba wata matsala ba ce. Oh, kai ma sa min idon kake a bisa lamurana ko? I, ba idanuwa kaɗai na saka maka ba Zaid, har ƙafafu da hannaye ma sa maka ne, kuma wallahi gab kake da kai ni ƙarshe. Zan kira Dada in sanar da ita duk abin da kake aikatawa a ƙasar nan. Na gaji. Dariya Zaid ya fashe da ita yana mai cewa, au haba, da gaske kake za ka iya sanar da ita? To ka yi maza kar ka fasa, ko in ara maka wayata ka kira ta da ita. Idan ba ka sani ba to bari in sanar maka, kai ne mutum na farko da za ta fara blaming. Me ya sa duk tsawon shekarun da muka ɗauka ba ka taɓa kiranta ka ce mata na yi wani abu guda ɗaya mara kyau ba? Sai yau rana ɗaya ka kira ta ka ce mata na lalace, ina biye-biyen mata ko wani abu makamancin haka? Ina mai tabbatar maka da cewa sai ka sa ɗan sauran hope ɗin da take da shi na rayuwa ya ruguje. Mai yiwuwa ma ka ƙarasa gawar da ba taka ba ce. Ya ƙare zancensa yana mai sakar masa da wani mugun murmushi mai kashe zuciyar wanda aka yi ma. Sororo Zain ya yi yana mai bin shi da idanu har ya fita daga cikin gidan gaba ɗaya. Har yinin ranar ya ƙare zancen Zaid ne a zuciyar Zain. Sai jujjuya shi yake da tunanin mai yiwuwa abin da ya faɗa ya zama gaske. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi kuwa yau ya ga ta kanshi, ina zai tsoma tsumman rayuwarsa ya ji daɗi? Wane tsautsayi ne ma ya ja shi ko ya kai shi ƙin faɗa ma Dada abin da yake aikatawa tun farkon da ya shigo da wannan ƙazaman sabbin halayen nashi? Ko da yake ina sa ran zai canza ne kafin zuwa ranar da za mu gama karatu mu koma gida Najeriya. Sai ga shi hankalcena da tunanina bai zama gaskiya ba. Zancen zuciyarsa ya fito fili ba tare da ya sani ba. Har aka yi sallar isha'i Zaid bai dawo ba. Kai har Saraki ya dawo daga karatun da ya fita bai dawo ba. Shi Zaid ɗin tarin ruɗu da dana sani ne suka yi masa yawa har ya kai ga ƙin fita karatun, kamar yadda ya zame musu ɗabi'a tun zuwansu Germany. Daga ƙarshe barci ɓarawo ne ya sace shi, sai farkawa ya yi ya ga ya dawo bai sani ba. A lokacin dare ya tsala, amma haka nan ya tada shi, gani yake yi in har ba su tattauna maganar da yake son su yi ba, mai yiwuwa ba zai sake rintsawa ba sai zuwa gobe kuma. Cikin sanda don kar su tada Saraki ya tada shi, dan da zai mishi mita da hayagaga da dalilin da ya sa shi ya tada shi da tsohon daren nan, ya dakatar da shi ta hanyar rufe masa baki, ka nutsu, ka yi shiru, kuma ka tashi mu tafi falo, don ba na son kowa ya ji abin da za mu tattauna da kai. To sai a sannan ya yi shiru gami da sa hannu ya mutsutsuke idanunsa ya nufi falo. Shi kuma Zain ɗin sai da ya tsaya ya gyara ma Saraki rufar da ya yi da blanket sannan ya fita. Wai don ya ji daɗin barci kar ya farka har su gama abin da za su yi. Sai da suka zauna kana Zain ya ce da shi, da farko ina so in tambaye ka, mu su waye kai tsaye? Kamar ya, ban gane ba. Ya maido masa da wata sabuwar tambayar. Eh, kamar dai yadda ka ji. Na san ka fahimci abin da nake nufi, amma bari in yi maka dalla-dalla. Idan wani ya zo ya tambaye ka a taƙaice mu su waye, meye tarihin rayuwarmu, me za ka ce da shi? Eh to, kai tsaye dai zan ce mu ɗin ba kowa ba ne, in fact mu marayu ne da dangin mahaifinmu suka wofintar da rayuwarmu, suka kwashe duk wani abu na duniya ko kadara da mahaifinmu ya mutu ya bar mu da su. Daga nan muka shiga cikin ƙaƙa-ni-ƙayin rayuwa. Don mahaifiyarmu har wanke-wanke da tallace-tallace ta yi domin mu rayu. Daga ƙarshe Allah ya iyakance mana wahalar da muke sha ta hanyar haɗa mu da maƙwabtaka da gidan su Saraki mahaifin shi. Ahalin sarauta ne, amma kusan bai damu da duk wani abu da ya shafe ta ba. Hakan ya sa ya gina gidansa a wajen masarauta. Suka tare a kusa da mu, daga nan ne abota ta ƙullu tsakaninmu da yaransu mai suna Muhammad Ali Saraki. Dukkanin iyayensa mutanen kirki ne na gasken gaske, domin tun da suka fuskanci kalar rayuwar da muke, suka ɗauki nauyin cinmu da shanmu. Magani idan rashin lafiya ta ratsa, kai har da hidimar karatunmu. Tun daga ranar da suka san mu shi kenan komai namu ya zama nauyinsa. Yana kansu tamkar su ne suka haife mu. Ko takalmi ba sa bambanta mana da ɗansu, in ka ga canjin kalar kaya a tsakaninmu, To sai in irin tufafin gidan sarauta ne, shi ma kuma ba ya sawa sai ranar da suke kai musu ziyara duk ƙarshen sati. Da ƙoƙarin mama mahaifiyar Saraki, Dada ɗinmu ta samu aiki har take iya tsayawa tsayin daka a saman ƙafafunta. Wannan shi ne kusan abin da zan iya cewa a taƙaice gami da mu da rayuwar da muka gudana a baya. Ikon Allah! Ashe har yanzu wannan tarihin yana nan ba ka manta shi ba? Jibe ka? Kamar ya na manta, sai ka ce irin wani girma na ka yi? To ba abin da na manta, tsaf suna nan a kaina. Amma ni na rasa saboda wane dalili ne ya sa ka hana ni barcina? Ka kawo ni nan sai faman tambayoyi marasa kan gado kake mani da tsakiyar daren nan. Please, please be patient. Ba rikici nake so ba ko wata hayaniyar ba a nan, just I need to remember you something, but na ga everything is okay. Bara in je kai tsaye kan maganar da nake son mu yi. Na sani ka sani dukkaninmu muna matuƙar son mahaifiyarmu kuma ba za mu so ko kaɗan wani abu mara daɗi ya same ta ba. I, wannan haka yake, yawwa ko kai fa? Cewar Zain, sannan ya ɗora da cewa tun bayan fitarka ba abin da yake kai kawo a cikin zuciyata sai maganganun da suka shiga tsakaninmu. Tabbas ni ma ina da laifi a cikin wannan lamarin. In har za a kasa laifinka gida biyu, to zan iya ɗaukar kaso 1.5 a cikin shi, domin ni ne babba a cikinmu, kuma bai kamata tun farko in ɓoye ko in rufe wannan sirrin ba, don ɓoyewar da na yi ne ya sa har sai da ya yi tsamari ka kawo yanzun kana aikatawa. Don da tun farko na faɗa da an yi ma lamarin tufkar hanci, mai yiwuwa da yanzun ka daina duk abin da kake. Don haka don Allah na haɗa hannayena biyu ina roƙonka da ka daina duk wani shashanci da shirmen da kake. Kar a ce sai bayan mun koma gida Dada ta fuskanci halin da ake ciki, mu zama sanadiyyar jefa ta cikin wani baƙin ciki. Bayan jajircewar da ta yi gami da sadaukar da rayuwarta da ta yi saboda tamu rayuwar ta gyaru. Mu samu damar da za mu yi rayuwa cikin ‘yanci kamar kowane yaro matashi ko saurayi da yake da daidai da shekarunmu. Gaba ɗaya jikin Zaid sanyi ya yi, makamancin wannan tunanin ko irinsa bai taɓa zuwa ƙwaƙwalwarshi da zuciyarsa ba. Rasa me ma zai ce ya yi, motsin da suka ji ne ta hanyar bedroom ya ɗan ja hankalinsu. Saraki ne ya fito sai faman taɓa idanu yake sakamakon rashin sakinsa da barcin idonsa bai ba. Lafiya dai? Na ga kun baro bedroom kun dawo nan sai faman maganganu ƙasa-ƙasa kuke. Kamar kullum dai roƙonsa nake da ya taimaka ya shiryu ya kuma bar duk wasu ɗabi'u marasa kyau da ya tsinta a nan. Ko don duba da mun kusa komawa gida, ba mu san me hakan ka iya jawowa ba matuƙar mutanen gida suka san wainar da ake toyawa a nan. Ka kyauta da hakan, amma me ya sa ba ka taso ni ba ni ma na zo a yi da ni? Mai yiwuwa ma ya fi sauraron ko amfana da kalaman da zan yi masa. Murmushi Zain ya yi tare da cewa na ga ka dawo a gajiye ne shi ya sa, amma dai yanzu ga ka. Sai da Saraki ya matsa kusa da shi yana mai riƙe hannayensa tare da cewa ka yi haƙuri Zaid. Ba wai ba ma son ka ba ne, a'a. Duk wannan faɗi tashin da ka ga muna yi, muna yi ne domin son da muke maka. Muna so ka zama mutumin kirki kamar kowa. Mu ba mu ƙi a ce yau kaf ka fi kowa a wajen nan tarbiyya ba. Ka fi mutunci da kyautatawa, tausayinka, kana kuma tausayin na ƙasa da kai daidai da dai sauransu da yawa a kan kowa. Haka suka ci gaba da yi masa nasiha da ban baki har daga ƙarshe ya ce ba dai Anisa ba ce ba? Ba kwa son mu'amalata da ita ba, to na bar ta har abada. Ba dai hakan kuke so ba, to ga shi nan na bar ta. Yana kaiwa nan ya cire ring ɗin da ke hannun shi ya yi wurgi da su. Gami da miƙewa ya nufi bedroom ɗin da suka baro. Dukkaninsu cikin maɗaukakin farin ciki suka miƙe gami da rufa mishi baya, kowanne bakinsa ɗauke da tarin godiya a wajen Ubangiji da ya sa suka yi nasara bisa shaiɗanin da ke saman kan Zain ɗin. Tun daga wannan ranar ba su sake ganin shi da Anisa ba, ko ya sake aikata wani abu makamancin hakan ba, har zuwa sanda suka fara shagalin kammala karatunsu tare da komawa gida Najeriya. Jadda Karima ce zaune tare da Dada, sai su Zain da Muhammad Ali da suke zaune a ƙasa kusa da su. Jadda ce ta yi gyaran murya ta fara da cewa ina jin daɗin wannan haɗin kai naku da kuma jajircewar da kuke yi.
Har companies ɗinku ya kawo wannan matakin, sai dai mu yi ta taya ku da fatan alkhairi. Muna godiya sosai, Mama. Yanzu haka muna sa ran za mu buɗe wasu sabbin companies a other state. Sai mu samu jagora mu sa, sai mu samu wasu mutanen mu wakilta su su riƙe mana. To masha Allah, hakan ya yi. Yana da kyau dama a ci gaba da faɗaɗa kasuwancin naku. Shi ne abin da ya kamata. Sai wani hanzari ba gudu ba, wai me kuke son ku zama ne? Zain, na rasa gane kanku da inda kuka fuskanta. Dukkaninsu tsuru suka yi suna kallon ta tare da rashin sanin takamaimai a kan me take magana. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama.